Na yi tambaya, har yanzu babu amsa. Wai me yasa wai irin wannan rashin mutuncin da 'yan mata ke yi in za a yi masu aure, su yo ɗinke-ɗinke kamar tsirara su sa, kuma shi namiji har yanzu ni ban ga wani an zo auren shi ya fito da gajeren wando ba, ko ya zo da pant, ya sanyo singlet, ya sanyo gajeren wando da shi da abokan shi? Shi sai ya nemo babban riga ya sa har da hula. Wani ma da ka gani ka san bai iya sa hulan ba, ga rami ta gaba, ga rami ta baya, saboda bai saba da hular ba, ya ɗebo wadda ta mai yawa. Amma dai ya kifa babban riga ya sa hula. Amma ita macen da yake ita ce fitsararra, ita ce za ta fito ta yi wasu irin kaya, komi na jikinta ana gani, gaban kowa, gaban iyayenta, gaban danginta, gaban kowa, kuma su yi ta tafi suna jin daɗi. Su ba mutunci, ita kuma fallasassa. To da haka waɗannan shine babban masifar da ake ciki. Kuma wannan ta zama uwar wani, ta an haiho maman shi ta haiho masifa, shi kuma ya samo uwa tsinanna. Muntahal musiba. Saboda shigar da aka yi ɗin nan ba ta inda ba tsine mata ba, domin za ta ƙara, za ta canza kalan jikinta, za ta ƙara. Wata ba hanci ta yi hanci, hancinta annakiya ne, ta zo ta sa a mata wani hanci kamar yatsa, fuska an kukumbura, ina an kukumbura, ko ta sa gashin da ba nata ba, ta ƙara, ta yi shiga, ta je ta yi wani za ta duk abin da ka sani na tsinuwa ta haɗa shi, saboda ariya ce kasiya, gashi kamar ta sa kaya amma tana tsirara, komi na jikinta ana gani. Da haka a tsinanna take gama. Kuma sai bayan gama wannan duk a cewa adda Allah ya kawo albarka. Saboda a ina za a yi albarka wannan tsinanna? Ba magana albarka cikin waɗannan, Allah ya tsine masu, ba wani albarka da za a samu. Saboda haka su jira su haiho 'ya'yan da za su yi masu duka,